Mutanen faɗa aka ce fa duk yaran Buhari ne. A gaban su Buhari yana da mulki, yana da ƙasa a hannu. Tinubu ya ƙasa ƙasa da su. Buhari ya ɗauki ɗan takararsa Ahmad Lawan ya kai shi gaba. Tinubu ya mai mummunan kayan da ko so 10 zai samu ƙuri'a ba zai kai ya shi ba. Bayan gama wannan, federal government ta sa ƙarfi sai ta kabar da Tinubu. Duk wayannan kayayyin yaran Buhari duk suna ciki, amma sai da Tinubu ya ɗauke su ya daga daga da gwamnatin federal government ɗin, kuma ya ci zaɓe. Kaga Tinubu ya kaɗa Atiku, Tinubu ya kaɗa Peter Obi, Tinubu ya kaɗa Ahmad Lawan, Tinubu ya kaɗa Kwankwaso. Duk wanda ka gani ya ta mursu musasu. To yanzu wannan dan sun haɗe sun je, da can ba haɗe suke ba. Inda siyasa ce, ba abin da zai raba da Kwankwaso, dan ban ga kuskuren da yake a siyasa ba.
Ko a siyasa bai da kuskure?
Ban gane kuskuren ba. Ba siyasa ba ne abin da ya raba da shi, mahaifiyata. Akwai wani wuri da yake zuwa can, ya je duka aka kiɗima kanmu. Yanzu su kansu yaransa ba ce su makafi ba ne, ba sa gani ko? To ni ba makanta ma har da kurunta.
Abubuwan da ka riƙa faɗa na maganganun da ka riƙa yi, Alibaba, akwai mutanen Kano da yawa da sun fassara maganganun da ka riƙa yi a baya fa da yasasshen zance ko ka tobara ta ƙarshen lamba.
Ko ce kamar wace?
Ban sani ba ko yanzu ka zo gabar da zaka ba al'ummar jihar Kano.
A sai dai ka faɗa, ni ban san na ni na ga ba ban san nayi ba.
Akwai lokacin da aka ce
Ai tuna mun, baka ji abin da nace ba? Wanda ma ne ban san nayi ba, kai ma tuno mun wani abin da nayi kafin ka tambaye.
Abin da ka faɗa akan Guru Maharaja cewar an je kulɓa sharkar bandar da waye jar hulan nan, iyaye su kiyaye. Gaskiya ka faɗa ko farfaganda ce dan a shafa wa Kwankwaso bakin?
A shi za a tambaya kuma.
To ai yanzu ana ganin tunda shine yafi yan dangwale, in ya shigo APC shi za a ba wa dama ta yin
Ba wani ɗan dangwale. Yanzu ka shiga gari, na baka aiki, kowa yake ji na ya shiga gari. Dan girman Allah, 'yan Kano, 'yan Kano ko baki ko shiga Kano, kowa gobe in ya fito ya shiga Kano, ya ƙirga daga inda ya fito gida zuwa inda za shi, ya ƙirga jar hula nawa zai gani akan mutane.
Wai so kake kai babu jar hula?
Babu jar hula, babu 'yan dangwale, ƙarya ne. Kwankwaso ya ɓata al'ummar jihar Kano. Yanzu ka je ka duba filin Idi, an rusa filin Idi. Ka je ka ga ya zama daba, wurin 'yan daba, kashe-kashe. An sa hukumomi iri-iri. Kantinan da suka zama kamar Dubai, yau an sa wasu katakwaye ne suka jere abin. Ka je ka ga filin Idi, wasu irin tsimman katako, abin bakin gani. A ce Kano ce ma wannan akwai ban kunya, kuma a ce mulkin Kwankwasiya. Ba mu ɗauka irin Kwankwaso ne tsatse mai hankali wanda ya san ilimi, yake da sanin aiki, yake kuma ban zaton zai rusa masallacin Idi ba, wallahi ban zaton zai rusa daula ba.
Duk irin dai farfaganda ce.
Ba wanda ya zaton wannan mai hankali nutsatse ɗan siyasa mai gogagge irin Kwankwaso, mai shekaru irin Kwankwaso, wanda ya gwamna sau biyu, ya ɗan majalisar tarayya, ya sanata, ya minista, a ce zai zo garinsu ya rushe wa'annan wurare ya mai da garinsu baya. Ba ɗan adam da zai tunanin Kwankwaso zai iya wannan, wallahi ina gaya ba.